Assalamu alaikum. Yau za mu yi bayani ne akan wani abu da ya jima yana bani mamaki. Ko kun san cewa da yawan ɗalibai ba wai ba su da ƙoƙari ba ne ba, ko in ce ba wai ba sa gane abubuwan da ake koya musu ba ne ba a aji? Kuma ko kun lura cewa da yawan ɗalibai, yawanci wanda suke zuwa makarantun gaba da secondary, yawanci in ka koma baya ka duba SSCE result nasu, ko kuma ka koma report sheet nasu ko wani report card nasu, za ka ga cewa na ɗaya suke yi a ajinsu, ko kuma na biyu ko na uku ko na huɗu, irin dai single number. Kuma bayan nan da yawansu in ka duba SSCE za ka ga suna da 9 credit ne ko wani 8 credit. So me yasa idan suka zo gaban secondary ake ɗan sassamun matsala? Za ka ga mutum ya samu carry over na credit, 2 credit unit haka na wani course ɗin, ko 3 credit ko 1 credit unit na wani course ɗin, ko kuma ka ga dai wani ma ya samu carry over na courses biyar, shida, bakwai ko huɗu. Ni fa a yanda na fahimta ba wai rashin ƙoƙari ba ne ba. Da yawansu sun samu wasu matsaloli ne wanda ya dace a ce su tsaya su lura. Na farko, da yawa ba ma su fara fahimtar mene ne ma shi kansa rayuwar karatun gaban secondary ba. Saboda da yawa suna tunanin kamar wannan rayuwar da suka yi ta ta baya ta secondary haka za su zo suna yin ta. Saboda sun saba a secondary ba za su yi karatu ba, ba za su yi mene ba haka, har sai za a yi test ko exam ko wani abu, za ka ga sun ɗauko jakarsu da gudu gudu sun zo sun duba, kuma sai ka ga an yi cikin ikon Allah sun samu nasara. To shi yawanci wannan tunanin da wannan abubuwan nasu su suke zuwa da shi a makarantu na gaban secondary. So yawanci da yawa idan suka tsaya suka lura, za ka ga kana musu abu fa sun gane. Kuma da yawa kuma idan aka yi abubuwan suna fahimta. Kawai dai yanda za su tsara, yanda za su ɓullo wa salon karatun nasu shi yake ba su matsala. Insha Allahu ku ci gaba dai da bibiyan mu. Za mu kakkawo muku dukkan yanayin da shawarwari da yanda wannan ɗalibai za su bi wurin ganin sun magance wannan matsalolin nasu na baya. Kar ku manta ku yi mana subscribe, ku yi sharing saboda wasu ɗaliban da yawa za su amfana.